Ɗan Baban Gawuna ya yi kaca-kaca da G-Fresh da matarsa. Zulboys ya fito yana taya Hassan Makeup murna akan zuwan shi Saudiya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa mun hangi wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa, wato Ɗan Baban Gawuna, tare da shi da babban abokinsa, wato ɗan Sarkin Kilishi, inda dai suke ta jan hankali ga G-Fresh Kano State Material akan abubuwan da yake yi da matarsa a shafukan sada zumunta na TikTok da kuma dai Instagram da dai sauransu, inda dai yake magana akan cewar fa yanzu ya kamata G-Fresh Kano State Material hukumar Hisba ta kirawo shi domin ya dinga killace matarsa, domin kuwa fa wannan fito da matansa da yake yi ko kuma dai matarsa, wannan fa ya wuce tsarin addinin Musulunci. Masu sauraron, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Matarka ba wai abar tallace ka zo ka dinga saka ta a social media ba. Matarka ba abin ka dinga yawo da abokanka kana tafiya da ita ba ne. Matarka ba abar tallace ga mutane ba.
Har wasu
Ba a bar ka yabe ta ka dinga to har ka dinga ma ƙoƙarin wai ta gaban mota. Wai mata wai ta gaban mota. Kai, mata ta gaban mota ce.
A dan baba.
Saraki nan duniya.
A matsayinka na mai faɗa a ji a wannan saha.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Dinga saka min muƙami na.
Eh, baba, jiya sai na ji na ci karo da wani bayaninka.
Na'am na'am na'am.
A matsayinmu na magidanta ga baki ɗaya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mana cikakken nauyi da haƙƙi na tsare mutuncin iyalanmu.
Gaskiya ne. Sosai da sosai, gaskiya.
Wanda ma har Allah cikin aya Alƙur'ani yake cewa ku anfusikum wa ahlikum nara.
Gaskiya ne wannan.
Wato ku tsare kawunan ku da iyalanku daga afkawa cikin wuta.
Gaskiya ne.
Saboda haka a matsayinmu na magidanta muke da iyali. Wancan bayanin da kai na cewa wani ya afkawa wata, wannan abu ne wanda yake mai ɗaga hankali.
Gaskiya abu ne sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To. Wannan labari babu wanda bai sosa wa zuciya ba.
Sosai.
To abin da ya kamata ka ƙara yin jan hankali, wane irin matakai na rigakafi ya kamata a ci gaba da ɗauka?
Wato a matakin farko. Mataki fa na farko. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani akwai aya da yake cewa dukkaninku makiyaya ne.
Gaskiya ne.
Kaga kenan a matsayinka na wanda aka baka mata ce, kai mai kiyaye ta ne.
Da kiyaye ta. Da 'ya'yanka.
Ka fahimce ni? Sannan akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku taimaka wa azzalimi kuma ku taimaka wa wanda aka zalunta. Sahabbai suka tambaye manzo Allah, za mu taimaka azzalimi? Manzo Allah ya ce ka hana shi zaluncin.
Wancan shine matakin da ka ɗauka.
Ka fahimce ni?
Eh.
To in ka hana azzalimi yin zalunci, ka taimake shi. Shi kuma wanda aka zalunta, kwato masa haƙƙinka. Na kawo maka wannan ne saboda maka shimfiɗar tirren gini tirren zane. Kana da mata, to amanarta tana wuyanka. Kai kake da ikon da zaka tsare mutuncinta ko darajarta domin kada ta afka wani hali. Shi yasa aka ce ku kula da matayenku. Aka ce ku sirranta matayenku. Aka ce matanku tsaraicinku ne.
Gaskiya ne.
Duk Allah yana maka wannan ne saboda me? Allah subhanahu wataala shi ya halice mu, ai ya san abin da za mu iya aikatawa.
Gaskiya ne.
So su mata suna buƙatar special wata kulawa. Wata ke duk macen da ka sani ko matarka ce yanzu, abin da yasa kake jin daɗi kake kallon matarka ba ta ci amanar ka ba, kai ka riƙe amanarta.
Gaskiya ne.
Kai ka tsaya tsayin daka a kanta. Kai ka tsaya tsayin daka ka haramta ta daga ta shiga wani harkoki, kana sa mata ido, kai ne binciken wayarta, kai ne zuba ido. Ko da fa yayanta ne wanda suke cousin irin ɗanya ko dan in ka ga yana mu'amala da kace dan me wannan kishin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsine wa namijin da bai kishin matarsa.
Ba kishin matarsa.
So da haka duk lokacin da aka bar koyarwa addini, to anything can happen.
Dole a fada cikin zalali.
Duk abin da ka sani addini ya koyar da shi, in dai ka bar koyarwa addini, to kai za ta cutar.
An fada rami.
Idan ka bi koyarwar addini, kai za ka ceto. Za ga wani abin an maka shi, za ka ji kamar an takura maka. To amma wannan takura da aka yi, taimakon kanka aka yi, domin Allah subhanahu wataala fa ya fi mu ƙaunar kanmu. Ta yadda kake jin fa kana son kanka.
Wato Dan baba, aka ce shi bincike haramun ne.
Gaskiya wallahi.
Amma babu inda aka tabbatar da bincike Kuma mai tsanani irin hidimar aure.
halatta shi irin a cikin aure. Mai tsanani a cikin aure. Shi yasa aka ce a cikin binciken da zaka yi kafin kai aure, yi bincike. Ku sama wa ƴaƴayenku iyaye na gari. Kai, Fir'auna ma fa da ya tayi matar kirki ya aura.
Gaskiya ne.
Fir'auna dai wanda Allah yake baka a cikin Qur'ani, babu wani ɗan iska da Allah ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani, aka buga masa stamfi cewa lalle tsinanne ne, domin shi da ƙarshe ma ya ce ana rabbukumul a'ala.
Aka yi masa stamfi. Gaskiya ne.
Ƙarshe ma ce shi fa Allah ne ba.
Ubangijinku ne.
A duniya fa shine fa tsagera na farko da ya fara wannan a rayuwa, wanda yake har duniya tun da ba za a samu ɗan iskan da ya buwaya irinsa ba.
An rufe babi. An rufe babi.
An gama ajiye maka stamfi, sai kuma ne da ya tashi zai aure sai ya samu Asiya.
La ilaha
Sai ya aura. Wacce take a tarihi mace ce tana cikin matayen da Allah kuma yake yabo.
Mai tsarki ce.
Tana cikin matan da Allah ya kama ya ba da misalansu a cikin Alkurani. Saboda haka gane wannan lissafin, kai a matsayinka namiji, ko da ɗan iska ne kai, yana da kyau ka tsaya ka samu mace wacce za ta tsare maka Kowa ya sai rariya san za ta zubar da ruwa.
mutuncin. ya san za ta Gaskiya.
Saboda haka a taƙaice wannan ita ce 'yan nasiyar mu. Jama'a, ku tsaya tsayin daka, ko da 'yar mutunci, 'yar kirki kuka aura, ku tsaya tsayin daka domin sa mata ido shiga da fitanta.
Gaskiya ne.
Matarka ba wai abar tallace ka zo ka dinga saka ta a social media ba. Matarka ba abin ka dinga yawo da abokanka kana tafiya da ita ba ne. Matarka ba abar tallace ga mutane ba.
Har wasu
Ba a bar ka yabe ta ka dinga to har ka dinga ma ƙoƙarin wai ta gaban mota, wai mata wai ta gaban mota, kai mata ta gaban mota ce.
ta gaban mota.
Kaga kai aure saboda fashion, to wani zai sha'awar matarka.
Gaskiya ne.
Daga sanda namiji shi kuma shedani ne.
Wato daga sanda ka mai da ita a bar ado.
A bar ado, to wani shi ma zai so ya adam.
To dole za a yi sha'awarta. Yawwa.
Saboda abin da ka nuna wa duniya kwalelanku. To daga wannan kwalelanku shedan zai taimaka masa a cikin wannan aikin. Su da ma zuciyar 'ya'ya mata a raune take.
Gaskiya ne.
Saboda haka za a cimma, za a haifan ma yayan da ba naka ba, kuma ka zo ka shi sa za a ga 'ya'ya da yawa a wannan lokacin. Yaro za a ga baba ya haife shi, amma yaron baya ƙaunar ubansa. Zalunta ubansa yake, cutar ubansa yake. Kana bibiya sai ka tarar ba dan halal ba ne.
La ilaha illallah.
Wannan shine takaitacciyar nasihar da zamu yi. Allah ya samu dace.
Allah ya ba
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Zulboy ya fito yana taya Hassan Makeup murna akan zuwan shi Saudiya. Bayan ɓallar na faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmaya a fannin Islamic ko kuma dai addinin Musulunci gaba ɗaya, wato Zulboy, ya fito a yau inda yake taya Hassan Makeup murna, inda yake magana akan cewar ya yi masa murna sosai, domin kuwa bai taɓa tunanin a wannan lokaci Hassan Makeup zai zo ba. Amma dai duk da dai ya sa shi a addu'a, inda dai a take ya saki faifan bidiyon da ya masa addu'a, inda yake magana akan cewar gashi nan addu'a ce kuma Allah ya riga da ya amsa, kuma gashi nan Hassan Makeup ya isa ƙasar Madina a yanzu. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika kur surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. A gurguje dai kuna tare da Zol Voice Abu Shu'aib naku na gargajiya. Kamar yadda kuka kallo, na kafe foton Hassan Makeup. Na kafe foton Hassan Makeup, zan yi magana a shi saboda lokacin magana yayi. Saboda ni tunda nake yin tsari na a social media, ko kuma tunda nan wayi ido a social media, na san lokacin da zan yi tafiya, na san lokacin da zan dawo, na san lokacin da zan tashi, na san lokacin da zan zauna, na san lokacin da zan yi shiru, kuma na san lokacin da zan yi magana, kamar yanda yanzu lokacin da zan yi magana yayi. Alhamdulillah, nan da wata ɗaya da 'yan kwanaki na yi wani bidiyo, bari in ɗora muku shi ku kalle shi, kuma he mu yi magana don a fahimci juna dalla-dalla. Hassan Makeup, alhamdulillahi, Allah da yau ya rubuta mini umara yau ranar Juma'a. To, na saka ka cikin addu'a, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Allah ya sa wa zuciyanka ruwan sanyi game da wannan faɗan tare da wannan baiwar Allah. Allah sa ka gama da duniya lafiya. Kai ma Allah ya kirayo ka da gaggawa ka zo ka yi umara ko hajiya hayyu ya qayyum. Kuma insha Allah ina maka alƙawarin kana dab da shigowa. Ai mun sa ka addu'a, addu'an mu kaman yankan wuka in gaya maka. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad Zol Voice Abu Shu'aib. To alhamdulillah, kamar yadda kuka saurari bidiyo, na yi alkawari kuma na yi rantsuwa da na yi addu'a kuma na ce addu'a ta kamar yankan wuka. Da na yi wannan bidiyon, wasu suna ta yawan zage-zage, wasu suna cewa ai Allah ba zai kirayo shi ba, ai Allah baya kiran irin su Hassan Makeup kazalika. Wasu na min dariya, wane ne ni da har na yadda da kaina irin haka, da na yadda da addu'a ta har na yi rantsuwa in ce addu'a na kamar yankan wuka. Shi fa a zamani na duniya kawai fa kawai mutum ka gan shi baka san sirrin alaƙar shi da Allah ba. Kuma alhamdulillah ba komai, ba kambun baka, ba tsafi, babu sihiri, babu wani laƙani. Kuma wallahi wannan Ban biya mishi kuɗin umara ba, ba komai ba. Alhamdulillah, kawai mun kama Allah ne da manzansa, kuma muna tattare da addu'ar iyaye. Alhamdulillah. Kuma a cikin zuciyarmu ko musƙala zarra ba ma bin mutum da sharri. Don haka duk wanda ya bi mu da sharri sai dan ya ƙare a kan shi. Duk wanda ya bi mu da mugun abu, a je a biyo, a je a juyo, a je a dawo, ya ƙare a kansa. Saboda zuciya ɗaya laya, alhamdulillah. To game da wanda suke cewa Allah ba zai kira Hassan Makeup ba, game da wanda suke cewa ni addu'a ta ba za ta karɓu ba, ni fa ina kallon kaina wani abu ne. To kun san ni ba na yin ƙoyina sai da kaza, ba zan ce sai da zakara ba, saboda ni namiji ne. Don haka ko da a misali zan tsaya, ko da a misali ko a karin magana, zan zauna a wajena a matsayina namiji. Don haka ni ba na yin ƙoyina sai da kaza, kuma ga hujjata nan.
Yau sai gani a Madina a garin wa?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yau sai gani a Madina a masallacin wa?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yau sai gani a Madina ina sheƙan ƙamshin wa?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yau sai gani a Madina a fadar wa?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yau sai gani a Madina dab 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 kusa da wa?
Dab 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 ga manzon Allah annabin rahama alaihi salatu wassalam.
Gaisuwa.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda ɗan baban Gawuna ya yi kace-kace da G-Fresh da matarsa, inda dai ɗan baban Gawuna da ɗan sarkin Kilishi suke janyo hankalin G-Fresh Kano State Material da akan ya daina fa bidiyoyi da matarsa, domin kuwa fa an ce matar mutum kabarinsa. Ya kamata G-Fresh Kano State Material ya daina wannan abubuwa da yake yi da matarsa, cewar su. Sannan kun ga dai yadda Zulboy ya fito ya taya Hassan Makeup murna akan zuwan shi Saudiya, inda dai mutane daban-daban fa su ma dai sun tofa albarkacin bakin su. Amma dai bidiyon da muka fara gani a yanzu shine na Zulboy, inda ya fito yake taya Hassan Makeup murna akan zuwan shi Saudiya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,